Ya zame kan wani jiƙaƙƙen dutse ya faɗa cikin kogin. Kukansa ya firgita sauran, nan take Auwal babban ɗan ya shiga cikin ruwan domin ceto ɗan uwanshi, amma ruwan ya fi ƙarfinsa, don haka shi ma ya ja shi. Su Sadiya da Bilkisu a firgice su ma suka kutsa cikin kogin suna ƙoƙarin taimakon ‘'yan uwansu. Ruwan ya ja dukkaninsu huɗun ya shige da su cikin ƙarƙashinsa. Hajiya Zulai na ganin hargitsin da kururuwar da take ji na ihun ‘'ya'yan nata ta tada Malam Sani. Ba tare da tunani ba iyayen biyu suka ruga cikin kogin don ceto ‘'ya'yansu. Amma kogin wanda ya kumbura saboda ruwan da yake ta tasowa ya sa gabaki ɗayansu suka nutse. Mutanen ƙauye. Wannan tashar Voice of Sadi ce.
Voice of Sadi tashar ce ta ɗaya a kan jawo.
Kamar kullum yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. Ƙaramin ƙauyen Dutsen Abba akwai wani iyali guda shida masu nishaɗi da farin ciki. Malam Sani da matarsa Zulai da ‘'ya'yansu guda huɗu. Babban cikinsu shine Auwal, sai Sadiya da Bilkisu da kuma Usman. An san su da alheri da matuƙar kulawa da al'umma. Kowace maraice yaran suna wasa a bakin kogi, kuma dangi suna jin daɗi lokacin da yaran suke farin ciki tare da junansu. Malam Sani yana yin aikin noma, yayin da Hajiya Zulai take yin kunu mai daɗi domin sha na gargajiya. Takan kai kasuwa ta siyar. Duk da halin da suke ciki, koyaushe alkhairinsu na ƙara bayyana a cikin wannan ƙauye. Duk da haka, zaman lafiya na ƙara wanzuwa a cikin iyalin da ƙaunar juna. Wata rana da safe, Malam Sani ya yanke shawarar ɗaukar iyalinsa domin su je yawon shaƙatawa a bakin kogin rafi. Kogin ya shahara da tsaftataccen ruwa da kuma yanayi da yake sanya farin ciki da nishaɗi. Hajiya Zulai ta haɗa kayan ciye-ciye masu daɗi, kama daga kan jolof ɗin shinkafa, soyayyen kifi da ‘ya'yan itatuwa, suka tafi da shi domin guzuri. Lokacin da suka isa bakin kogi, yaran sun gudu domin yin wasa a kusa da ruwan. Hajiya Zulai ta shimfiɗa tabarma a ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiya domin su zauna su huta, yayin da Malam Sani ya kwanta bayan ya ci abinci. Iyalin sun samu cikakkiyar kwanciyar hankali a wannan rana. Amma yayin da rana ke faɗuwa, bakin kogin yana ƙara yin duhu da linƙaya. Sun yi biris da ‘'ya'yayensu suna ta wasa a gurin ba tare da sun kula da su ba. Sun kama hanya yaran suna ta wasansu, yayin da iyayen suke hirarrakinsu a inda suke zaune. Yayin da yaran ke dariya suna wasa da ruwa, sai ƙaramin cikinsu wato Usman ya zame kan wani jiƙaƙƙen dutse ya faɗa cikin kogin. Kukansa ya firgita sauran, nan take Auwal babban ɗan ya shiga cikin ruwan domin ceto ɗan uwanshi, amma ruwan ya fi ƙarfinsa, don haka shi ma ya ja shi. Su Sadiya da Bilkisu a firgice su ma suka kutsa cikin kogin suna ƙoƙarin taimakon ‘yan uwansu. Ruwan ya ja dukkaninsu huɗun ya shige da su cikin ƙarƙashinsa. Hajiya Zulai na ganin hargitsin da kururuwar da take ji na ihun ‘ya'yan nata ta tada Malam Sani. Ba tare da tunani ba iyayen biyu suka ruga cikin kogin don ceto ‘ya'yansu. Amma kogin wanda ya kumbura saboda ruwan da yake ta tasowa ya sa gabaki ɗayansu suka nutse. Mutanen ƙauyen da ke kusa sun ji kukan iyalin, don haka da gudu suka garzayo domin kawo musu taimako. Malam Musa ƙwararren mai wasan ninƙaya ne, don haka ya tafi bakin kogin domin ya ceto su. Igiya ya sa ya ɗaure ƙugunsa, sannan ya shiga cikin kogin. Ya yi nasarar ceto Hajiya Zulai da Usman kaɗai, wanda hakan ya ƙara firgita sauran iyalin da suke a cikin ruwan, domin kuwa sun nutse, waɗannan biyun kaɗai ya fito da su. Sannan ba sa a cikin hayyacinsu, amma har yanzu suna numfashi. Wani ɗan ƙauye mai suna Baba Ɗanladi shi ne ya taimaka wajen ceto Auwal da Bilkisu, waɗanda suke ta faman shiɗewa. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin dai samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku ci gaba da yi min sharing da comment da kuma like. Ina godiya da kuma alfahari da ku masu saurare. Sai dai kash, Sadiya da Malam Sani sun gagara a gano su, domin kuwa sun nutse a cikin kogin sosai. Mutanen ƙauyen Sun yi ta fama domin a ɗauko su, sai dai har zuwa sa'o'i masu yawa ba a same su ba. Bayan sun ji kamar su dawo, domin kuwa sun gagara gano su, sai suka tarar da Malam Sani ya maƙale a jikin wani reshen bishiya da ke ƙasan ruwa. Ya gaji don har ma ya sume. Ita kuwa Sadiya ba a ganta ba. Sa'o'i kaɗan bayan an fito da Malam Sani, wanda yake cikin halin mutu kwakwai rai kwakwai, da ta sun gano gawar Sadiya wadda ta nutse a can ƙasan ruwan. Farin cikin iyalin ya koma kuka da baƙin ciki. Kuka sosai Hajiya Zulai ta yi, tana zargin kanta da rashin kula da yaran nata. Malam Sani da ƙyar ya farfaɗo, zuciyarsa ta karaya, ya zauna shiru riƙe da hannun Sadiya da take a matsayin gawa, domin ta daɗe da mutuwa. Mutanen garin sun taru domin ta'aziyyar 'yan uwa da kuma shirye-shiryen binne Sadiya. Iyalin da ke da farin ciki da nishaɗi a yanzu sun zama iyali biyar masu zaman makoki saboda rashin ɗaya daga cikinsu da suka yi, wato Sadiya. Bayan makonni dangin sun fara waraka, Malam Sani da Hajiya Zulai sun yanke shawarar karrama Sadiya ta hanyar faɗakar da wasu game da illolin sakaci da 'ya'ya. Sun gudanar da taro, al'ummar baki ɗaya sun taru a wannan gida nasu, inda suka ba da labarin abin da ya faru da su domin ya zamo darasi ga sauran iyaye da suka yi sakaci a kan 'ya'yansu. Malam Sani ya kuma yi aiki tuƙuru da hikima a wannan wajen sanya wa al'umma gargaɗi tare da samar da farin ciki a gare su da kuma yadda za su dinga kula da 'ya'yayensu. Sun shirya darussan ninƙaya da ma yadda ake shiga kogi domin dai kaucewa illolin da suke sa a samu mutuwa idan wani ya faɗa cikin ruwa. Ya sa mutanen ƙauyen da Malam Sani da kuma matarsa Hajiya Zulai sun ɗauki babban darasi akan abin da ya faru. Don haka suka koya wa junansu ƙaunar juna da kuma ƙarin kusanci da juna domin dai a gudu tare kuma a tsira tare. Suka ci gaba da ba wa mutane shawara domin kare lafiyarsu daga ruwa. Mutanen ƙauye sun yaba da ƙoƙarinsa da jajircewarsu sosai, kuma labarinsu ya ƙarfafa wa mutane da yawa gwiwa. Darussan da aka koya. Koyaushe ku dinga kula da rayukanku idan kun yi kusa da ruwa, domin hatsari na iya faruwa cikin daƙiƙa kaɗan. Ka koyi ainihin aminci. Ya kamata mutum ya koyi yadda zai kare kansa a duk wani lokaci da ya samu matsala da ruwa. Girmama ikon yanayi. Mutum ya kula sosai a lokacin da yake bakin kogi, saboda idan har baka iya yadda zaka fita a cikin ruwa idan ka faɗa ba, to zama a bakin kogi haɗari ne a tare da kai.